Ya yanke mana hanzari. Annabin da alayhi salatu wassalamu, abin da muka karanta jiya cewa al'ummai daban-daban a tsohon zamani sun yi albishir ɗin zuwansa, kuma suna ba da gaskiya da shi kafin izo, suna yi wa Allah uzuri cewa in ya ko za su mutu bai zo ba, Allah ya yadda sun yi imani da shi. Kun ga wannan abin lura ne. Sannan an sami manya-manyan malaman Yahudu sun fito sun ce duk abin da suka karanta na annabin ƙarshen zamani wanda Allah zai aiko shi rahama ga al'umma shine, kuma suka bi shi alayhi salam. An samu malaman Nasara su ma sun ce abin da suka samu a cikin Linjila shine, su ma sun bi shi. An samu malaman Yahudawa wanda hassada ta ɗauka da malaman Nasara wanda hassada ta ɗauka suka ƙi binsa, kuma duk sun lalace. Sannan an sami budugun-gudugun na bokaye maza da mata wanda shaidanu suka hau kansu da aljan suke ta'amali, aljan ɗin da kansa ya fito ce ku rabu da abin da kuke, ga gaskiya ta zo ku bi ta. Sannan gumaka da aka sassaƙa ake bauta mata, gunkin yana gunkinsa yi magana ce ga gaskiya ta zo ku bi ta. To annabin da Allah ya sa wannan abin idan ga faruwa lokacin da za a aiko shi, to mu da Allah ya kaddara mu ne al'ummarsa, me isa muka ɗau abin da ya zo da shi a wulakance? Wanda dai Allah iya wannan, kai kanka san ba wasa bai. Sannan wajen haihuwarsa irin abun da suka faru ɗin nan, Allah ya nuna mana cewa ga shi ga shi ga shi ga shi wani abu yake ɗauke da shi na alfarma da babu makhlukin da yake da shi, abin da ya zo da shi ɗin rahama ce. Yanzu wannan maganar da ya faɗa alaihi salam ya ce tsakanin gidansa da kabarinsa da mimbarinsa rawdatun min riyadil janna, amma a farmarsa sai ya sa mana nan ma ya zama dausayin, duk inda zaka dausayin aljanna ne in kaso da kaso, duk inda kake sai ya zama dausayi. Idza marattum bi riyadil jannati farta'u, ya ce mai riyadil janna sai hilaqu zikri, duk inda ka zauna za ku zikiri, ya zama dausayin aljanna, alfarma ce. Ba abin da bai zo da shi ba alayhi salam, kowa fata yake zama tare da shi a samu. Mu da Allah ya kaddara muna tare da shi sai kuma muka sane ba mu san darajar abin da Allah ya yi mana ba, muke wasarere da wannan, mu yi asarar damar da Allah ya ba mu ta rayuwa guda ɗaya ba zai sake maimaita ba. Wanda duk ya wasa da annabi sun ran da ya zo mutuwa sai ya da na sanin da ba zai masa amfani ba. Allah ya kiyaye mu. Wanda dai Allah iya wannan alfarma irin wannan, a ce shi ne jagoranmu alaihi salam, kuma ya zo ya isar da saƙon nan alaihi, kuma saƙon nan ina nan, amma musulmi ba sa ganinsa da kima, ba sa ganinsa da daraja, ba sa ganin annabin alaihi salamu da kima, ba sa ganin addinin da ya zo da shi da kima. Sa kowa abin da ya ga dama yake kawai, a magana, a aikace, a mu'amala, haka ake ta yi, a sa sutura, duk abin da ka sani kowa ya zama sallamamme sai wanda Allah ya kiyaye. To mun fuskanci haɗari. Alƙali ya yanke mana hanzari da ya ka irin wa'annan abubuwan, duk muka ji ba shaci faɗi ba, duk abin da zai faɗa sai ya faɗi dalili daga wane wane, in sama'a ne sauraro isa ya faɗa, in ƙira'atan ne, in wajadatan ne, in munawalatan ne, duk hanyar da aka karɓi maganar ba shaci faɗi ba ce, daga wane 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 da tushe aka karɓe ta, don kar a ce shaci faɗi ake abin bai faru ba. Da yawa akwai guraren da Ibn al-Jauza sai ce ai wannan hadisin da ifi ne, suka ce mujazafa kawai yake. Da yawa hadisan da yake faɗa in aka bi mujazafa shine kurin ka bugi ƙirji ka ce wannan hadisin da ifi na ba dalili, ka bi mataki ɗaya bayan ɗaya sai ka tabbatar da abu ko ka tabbatar da mawdu'ancin sa, babu kurin ka faɗa ce ba a yadda da shi ba, sai ya fito ya bayani kamar kusan yanda yanzu ake yi. Da an kaje sai da ifi ne, amma ka tambaye shi ta ya zama da abun ba zai gaya maka ba. To saboda haka abubuwa ga sunan yanzu sun faru, abubuwa suna ta tafiya, musulmi sun zama kawo ba musulman ba a wajen sutura, a wajen mu'amala, a wajen sha'anin addinin, kowa ma so yake yana ganin addinin ya nauye shi. Yanzu azumin nan in an sha da larura so ake a daina ramawa. Ayar da Allah ya soke ta ya shafe ta, ita ake so a dada ita a yau.
Mutum ya samu larura bai ya sha azumi, to sai a ce kawai ya ciyar, wai ba zai azumin ba. Da Ubangiji ta da mufa'iddatun min ayyamin ukhar, ramawa ake, in kai ba a rama ba sai babu da ikon da za a rama azumi. To al'umma musulmi ta zama addini ya mata nauyi, gani ake kamar akwai takurawa, akwai matsawa a ciki, kowa ala tilas kawai yake, kowa makarɗaɗa yake samu, so ya samu ya rabu da addinin kar yayi, kar yayi. Amin. Shanuwar sai ya gama nasa, duk wanda ya bi shi alaihi wani yayi sa'a. Eh, an sabon annabi suka bi shi, ya ce fahim qadatu dunya wa hum lita'abbudi li'annahum fazu bi bisati ahmadi. Sun zama su ne shugabannin duniya kuma su ne na lahira, saboda sun rabota da aiken annabi sun karɓa. A nan duniya sun zama shugabanni, a lahira kuma su ne shugabanni. To wanda ya karɓi wannan ko a nan duniya haka zai zama, wanda ya watsar da wannan shi zai wahala banza a duniya, bala'i ya kewaye duniya, mutum ya mutu ba shi da guzuri, ya tafi lahira ba shi da ubangida. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya samu da kan hayyacin mu, Allah ya samu dawo kan taitayin mu, Allah ya samu dinga ƙoƙarin yanda za mu zo muna kulla dangantaka tsakaninmu da Annabi alaihi salam, kuma shine ma'aunin kowa gurin Allah. Har a yanzu duk cikin mu nan kowa kimarsa da sikelinsa a gurin Allah shine gwargwadon ganin girman Annabi a zuciyarsa. In ganin girman yana da yawa, nauyinka na nan. In ganin girma shi da gurin nauyinka ba shi da girma gurin Allah. Kowa da Annabi sai ke auna shi, ya kake jin nauyinsa alaihi shi kenan. Ma yanzu kawai ɗaukansa ake mutumin kirki wanda baya faɗa, mai nutsuwa, iya nan aka tsaye da shi. Amma wannan falalar ta risala, ta nubuwa, ta katamun nubuwa, ta katamun risala, al-mab'us rahmatan lil alamin, wanda Allah yake masa kirari, innaka la ala khuluqin azim, bil mu'minina ra'ufur rahim, ba wanda yake kallon wannan, wanda Allah yi Isra'i da shi, ya mi iraji da shi, ya nuna masa abubuwan mamaki alayhi salatu wassalam, wanda ya yi masa abin da bai kowane makhluki ba, ya zaɓe shi da abu uku. Abu na ɗaya, so wanda yake masa ba makhlukin da yake so kamar sa. Shi kuma so shine wanda yake sa aiwa mutum komai. To ya zaɓi so shi sama da komai, sannan ya yadda da shi, akwai ruwanullahi sama da yanda yadda da kowa alaihi salatu wassalam. Sannan ya kusanta shi gare shi yadda bai kusanta wani gare shi ba. Duk annaba alaihi salatu wassalam kowace sallah zai yi, ba wai a kullum ba, duk sallarsa da suka kafin ya sallama sai annabawa sun nemi kamun kafa da shi ne samu shiga gurin Allah so 70,000. So suke samu fada, amma sai ta gurinsa alayhi salatu. To wannan duk wanda Allah ya isa ya yadda da shi ya karɓe shi, za a ga mamaki a nan duniya kafin a je lahira. Wanda ku yi wasa zai ga mamaki in kiyama ta tashi, zai ga mamaki. Abin ba na wasa ba ne. Wanda dai Jibrilu alaihi salamu lokacin da ya je sama ta ɗaya, a nan ya haɗu da mala'ika, ya haɗu da annabi Musa, annabi Adamu alaihi salam. Adamu alaihi salam da ya gan shi alaihi salam, akwai abin da ya faru, akwai wata sallah da aka yi, ba zan yi kowa bayani a kanta ba. To wannan abin da aka yi da ya gama, annabi Adamu alaihi salam kansa bai karɓe shi ba sai da Allah ya bashi wata halitta ta taya shi karɓar wannan alfarmar. Salam. Da aka gama sai aka tsaye da annabi alaihi salam, sai Adamu tsaya damarsa, Jibril tsaya hagun. Suka tsaya, da suka ga irin matsayinsa a gurin Allah, kowane sai kama Allah magiya. Adamu ce yake ɗana ne, na tafi kafin zuwa na aka yi shi, ai kafin an yi ni, kafin ya zo. Ubangiji ina son giɓin da yake tsakanina da shi, Allah ka cike mu, ya zama na ɗan da shi, na tare da shi ba yankewa. Sai Jibril ya ce, Ubangiji yanda na ga yake a gurinka, ina jin tsoron idan wahayi ya ƙare ya gama isar da saƙonsa, kar ka za ka yanke alaƙa ta da shi. Daman buƙatar abin da yake tsakana da shi ke kawo wahayi. Ina roƙonka ka yi mun alfarma, Kar ka yanke alaƙa tsakanina da wannan bawa naka. Sai Ubangiji da ya da Adamu bi ta gaba, ka zagaye ka koma gurinka, saboda ka za a ciki an cike maka gurbin wannan tazarar da yake tsakaninka da shi. Kai kuma Jibrilu, kai kuma zagayo ta baya. Shikenan ko an gama wahayi ba za a yanke tsakaninka da shi ba, zai ci gaba har abada. Sai da suka nemi wannan. To wanda wayannan suke nema a ce mu Allah ya bawa shi alaysa ba ruwanmu. In haihuwa aka yi sai a ce kar a sa wa ɗa sunan 'ya'yan gidan Annabi alaihi ko mace ko namiji, sai a ce tsohon suna ne. Sai dai a nemo suna mai sarƙe a saka, wai shine ake burgewa. Wanda irin lalacewa ce wannan. Wanda da ko mutane suna ƙoƙari su nemo sunan gidan Annabi alaihi a cikin zuri'a su dinga sawa 'ya'ya da jikoki don su kafa wa Allah hujja ko kiyama ta tashi Allah ya da suna ƙauna Annabi alaihi salam. Dan akwai wanda a cikin zuri'arsa ‘ya'yansa da jikokinsa ‘ya'ya maza gurguzu ya dinga sa musu sunan Annabi sai da ya saka wannan sunan mai tanda ɗaya. Ya ce to na yi aiki na in kiyama ta tashi Allah ka shaida ina ƙaunar annabin nan naka mai alfarma, shi isa ne wannan. Amma yanzu ina duk abin da iyalsa ba wanda yake burge shi, sai baya muke ci, sai baya muke ci, yana zare mana kwarjini, yana zare lafiya, yana zare ɗanɗano, yana ƙara jeho bala'i a kanmu ba mu gane ba. Wanda ambatan sunansa shine sinadarin fitar ranmu, sinadarin fitar ranmu. Kawai subhanallah. Wato da a ce to ya a tsaya da iya wannan ɗin, amma annabin nan mai sarin albarka, annabi mai yawan albarka, Allah ya yi mana alfarma da shi alaihi salatu wassalam. Dukkaninmu nan kafin kowa ya zo duniya wajen haihuwa in za a busa rai sai an saka wa kowa sinadarin hasken Annabi alaihi salam. Shine kamar irin lubricate wanda zaka saka abu mai santsi, zaka sa wani abu don ya shiga da sauri. To haka aka yi. Aljanna ya sa mata sinadarin hasken Annabi alaihi salam, ya sa wa sama, ya sa wa gurare, lauhil mahfuz ma ya sa mata, alƙalam an sa masa kusan hasso 7. Mu an sa mana da yawa, kuma lokacin za a busa ƙaho a tashi sai an sake sa wannan sinadarin hasken, sannan ran zai iya shiga jiki ba tare da wala'i ba, sannan a tashi. Duk abin da ka sani Ubangiji sai ya haɗa wannan sinadarin sannan zai zauna lafiya. Ai ina mana nema mai asara ta wannan filin da bai taka kara ya karya ba, iro ɗaya mu rabu da wannan annabi mai tarin albarka alaihi salatu wasallam. Mun ji kunya, mun ji kunya. Abin yana da takaici halin da musulmi suka shiga yau a yanda suka ɗau Annabi alaihi salam. Har Madina ɗin nan yanzu mutane suna yaƙi akan ci a daina zuwa ziyara Madina, kuma da sunan ilimi. Alhazai za ta fi a ce da su ba sai sun je ba. Wannan annabi mai tarin albarka kowa yana neman kusaci da shi. Taguwarsa adba in ta shiga daji itaciya da kanta za ta dinga tuwa ciyawa sai saboda ta annabi ci sai zo ki ci. Zaki yana jin yunwa, damusa in ta ganta sai ta yi mata kirari, Allah ya halice ki dan hawan ma'aiki sallama. Wannan annabi mai tarin albarka duk inda ije mawkifi addu'a yake Allah ya roƙi Allah kan yi mana alfarma, amma a ce ga inda yake kwance a nan irayu, a nan ya isar da sako, mimbarinsa ya kafa, ya kafa adalci, ya kafa rahama, ya kafa soyayya, ya kauda kafircin duniya, ya kauda banna, a ce a gurin yake kwance, a ce wai karka je wannan gurin, wai sunan abin karatu. Ana hana mutane, ana kore su, ana rayya abin da ya shafi Annabi alaihi salam. Wannan annabi su shi za a yi haka? Ai mun ji kunya in dai muka tafi akan wannan. Amma muna roƙon Allah subhanahu wannan annoba kada Allah ka sa ta shafe mu. Allah ka sa mana ganin girman Annabi alaihi salam. Allah ka cusa mana ƙaunar Annabi sallallahu ta gaskiya, ba ta jabu ba, ba ta da'awa ba. Allah ka hore mana koyi da shi alaihi salatu wassalam. Allah ka hore mana biyayya da shi alaihi salatu wassalam. Allah ka hore mana yaɗa manufofinsa alaihi salatu wassalam. Allah ka hore mana siffantuwa da halayensa da ɗabi'unsa alaihi salatu wassalam. Lokacin yana khalifa, yana da mazka, zai ɗau mutum ya ba shi kuɗi da guzuri da abin hawa, Ya turo shi Madina saboda na mulki ya hau kansa. Ya ce ka je ka wuce ta gaban Annabi sun ka yi gaisuwa, ka ce Umar dan Abdul Aziz yana gaishe shi, ka dawo. Wannan fake sun zamanin farko khamisul khulafa'ir rashidina, saboda sun san alfarma da take gurin. Amma za ce wai ka je ka gama, ba sai ka je ba, wai tafiya ka kura. Allah kiyaye mu, Allah sauke mana, Allah kiyaye mu. Taguwar Annabi alaihi salamu in ta shiga dawa, zaki duk wanda yake ce in ya ganta sai ya mata kirari, ba zai taba ta ba, sai ya ce mata adba, Allah ya halice ki dan hawan ma'aiki sallama, wuce lafiya. Da Musa haka take in ta ganta, Allah ya halice ki dan hawan Annabi, sai wuce lafiya. In ta taho ciyawa ce za ta dinga babbakuwa da kanta tana zuwa dan ta ci, saboda alfarma Annabi alaihi salam, saboda ita yake hawa alaihi salam. To